Mace dai uwar al'umma ce.
Mace dai uwar al'umma ce.
Wannan shiri na musamman ne mai fa'ida ga dukan mata.
Mace dai uwar al'umma ce.
Mace dai uwar al'umma ce, tilas mu lura da haƙƙinta.
Mace dai uwar al'umma ce.
Allahu ya yi nufin samar da dukanmu duk ta dalilinta.
Mace dai uwar al'umma ce.
Ita ce uwa, hakanan mata a gurin mijinta halalinta.
Mace dai uwar al'umma ce.
To kun ga dole mu lura da tsarin tarbiyyarta da ilminta.
Mace dai uwar al'umma ce.
To ga Albani TV ta yi shirin ɗaga martabarta da ƙimarta, ɗaga martabarta da ƙimarta.
Mace dai uwar al'umma ce. Mace dai uwar al'umma ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu, kuna kallon mu ne da kuma sauraron mu daga tashar Albani TV, Kainuwa Dashen Allah, a cikin shirin nan namu na Mace Uwar Al'umma. Mace Uwar Al'umma shiri ne wanda yake gayyato malamai domin su tattauna game da lamuran da suka shafi ɗiya mace a matakan rayuwanta guda uku: matakinta na ɗiya, matakinta na matan aure, sai kuma a matakinta na uwa. Kamar yadda shirin ya saba, a yau ma mun samu halartar malaman namu da suka saba ko da yaushe suna taimaka domin a samu ingancin ɗiya mace da al'ummarta gaba ɗaya. Tare da ni yau ma akwai Malama Khadija Muhammad Auwal, wanda muka fi sani da Ummu Najibillah. Muna miki barka da zuwa wannan shiri namu.
Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kuma Malama Binta Suleiman Ummu Abdulrahman, muna miki barka da zuwa wannan shiri namu a yau.
Barkanmu dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kuma ni da nike gabatar da wannan shiri, Muhibbat Hamza Shitu Ummu Hafsa, nike fatan za ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin ku ilmantu da abin da malamai suka zo mana da shi a yau. Idan masu kallon mu da sauraron mu basu manta ba, a shirin da ya gabata malamai sun tattauna game da yanda ake so uwa mace kenan, uwar al'umma, ta tattali marabtakar Ramadana, inda aka koro bayanai masu matuƙar muhimmanci wadda bata samu ta kalla na baya ba, akwai buƙatan ta bibiyi shirin da ya gabata domin ta fa'idantu da abin da aka tattauna. A yau ma malama ta ƙara dawowa domin tai mana bayanin yadda ake so mu marabci Ramadana ta hanyar tattalin lafiya. Saboda menene? Komai za ka yi na ibada ana son ka yi shi ne tare da ƙoshin lafiya, ta yanda yake ibadan zai zamana a samu natijan da ake buƙata a bayan wannan ibadan ba tare da kai kuma ka cutu ba. Malama Khadija Muhammad Auwal, muna miki barka da dawowa a yau.
To alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'ad. Masu kallon mu da sauraron mu, na muku fatan alkhairi tare da muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
To alhamdulillah, Umma Hafsa, kamar yadda kika yi wannan shimfiɗa.
A halƙar mu ta wadda ta gabata mun tattauna game da abin da ya shafi marabtar Ramadana ta fuskoki guda biyu ne. Fuska ta farko shine ta ibada, saboda shi musulmi da'iman duk abin da ya fuskanto shi to ibada ne akan gaba. To mun fuskanci ibada, in muka ce za mu ɗan taɓo kaɗan abin da muka tattauna, mun tattauna akan abin da ya shafi mace da ma namijin gaba ɗaya, amma tunda mun fi girmama ƙarfafa al'amarin mace, tunda shi ne maƙasudin zaman namu, cewa ta marabci Ramadanan ta da abubuwa waɗanda suke na ibada, tunda shi ne maƙasudin halittarta. Wannan shi ne manufar halittar da Allah ya yi ma kowa da kowa, cewa su yi bauta. Hatta tsirrai da komi suna akwai irin bautar da suke ma Allah subhanahu wa ta'ala. To mun ba ƴan uwanmu da kawunan mu shawara akan cewa watan Sha'aban wata ne na fara tattali, kamar yadda aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani sahabi ya tambaye shi, ya Rasulullah, me yasa muke ganin kana yawaita yin azumi a watan Sha'aban? Sai yake ce mishi abin da yasa saboda a wannan watan ne ake kwasan aikin shekara. A wannan wata ne ake kwasan aikin shekaran bayi wanda suka yi na wannan shekaran zuwa wata shekara. To kuma ya ce ina so sanda za a zo a kwashi aiki na a same ni da azumi a bakina. Wannan shine dalilin da yasa yake yawaita yin azumin watan Ramadan, azumin Sha'aban, wanda aka ce yana yawan yin shi, kamar hadisin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. To kin ga kamar yadda Allah ya kakkasa ansan aiki, akwai aikin sati wanda ake ɗaukan shi daga kowace rana ta Alhamis zuwa wata Alhamis da wannan. To shi yasa sai muka ga cewa mu jarabci jikinmu a wannan wata na Sha'aban yana da fa'ida ta hanyar yin azumomin, tunda sunna ce mai girma mai ƙarfi, da kuma nawafil, tunda shi watan Ramadan shi ma ana so a yawaita nawafil na sallah, na salloli. Duk daga abin da ya shafi in kin kasance mace kin kiyaye sunanin rawatib ɗinki wanda kike yi kafin sallah azahar, bayan sallar la'asar, magariba da sauransu. Sunanin rawatib kenan. Sannan kuma akwai sunanin mu'akkada, su ma ana so a yawaita yin su suma a wannan lokaci, kamar su raka'atul fajr, salatul duha, witri da sauransu da sauransu. To muka tattauna akan cewa mace ta kiyaye wajen sadakoki, kuma ki yawaita sadakoki domin me? Wai kina kwaikwayo, kina so ki saban ma jikinki cewa to ga fa wani babban al'amari na yana zuwa na Ramadan, to bari in saba tun a wannan watan. Min babu aula ya zamana ma ɗabi'ar ki ce tun wa'incan watannin, a Sha'aban sai ki ƙara, a Ramadan sai ki ƙara yafi na Sha'aban ɗin. To kin ga da wannan. To mai babban abin da muka tattauna mai banƙawa da muhimmanci shine game da yafiya. Mu mun san mata ne, la'alla a gurin ayyuka, a makaranta ne, a cikin gida, zamantakewa na mata guda biyu ko guda uku ko huɗu, sawa'un miji ɗaya ne ko a'a abokan zama ne na gida, ko matan wa da matan ƙani na family house, ko kuma ma haya ne ya haɗa ku. To yafiya yana da muhimmanci. Kuma tun yau da kika ji wannan karatu, na san kin saba ji, a'a tunasarwa ne. To ki zama mai yafiya, ki yafe, ki gafarta, ki manta. La'allallah shi ma Allah sai ya yafe miki kurakuran da kike yi saboda baki sani ba. To gaskiya mun ƙarfafa wannan magana, da haka mace ta kiyaye wa'innan abubuwan sosai kafin Ramadanin, ma'ana ta shiga Ramadan lafiya ta janibin ibada kenan. Sannan kuma ta janibin abin da ya shafi tsafta da lafiya, tsafta da muka tattauna da ma'amala, shi ma mun tattauna akan mace ta kasance a wannan watan ta samu lokaci da za ta tsaftace gidanta fiye da yadda take yi a kullum. Ba muna ce mace ta bari sai Sha'aban zuwa wani Sha'aban ɗin sannan za ta yi tsafta, a'a, tsafta kullum ake yin ta, amma wannan ɗin a yi ta kamar yadda muka ce a zage dantse wajen ibadat, to ita ma tsafta a ƙara ta. Ma'ana in da ana yi ne a ɗan share can dai, masha Allah dai, kamar yadda a baya duk mun tattauna akan tsafta, to wannan kada ya zama special, ma'ana wani abu ne na muhimmanta wannan Abin da yake fuskanto mu, saboda idan aka samu aka gyara ko ina, komai ya sami iska, duk wani abu da zai kawo miki tarnaƙi wajen ibada kin kau da shi, wanda zai hana ki ma ki saki jiki ki karanta Alƙur'ani, ki sallolin ki, ki azumin ki cikin farin ciki, duk a kau da shi. Wasu kaya ma na tarkace da za su sa ki ma wani ɓata lokaci, duk tarkacen su ki ajiye su a gefe, sa dawo daga baya, saboda me? Fuskantar wannan wata mai alfarma. To a wannan janibi abin da muka tattaɓa kenan. Mun taɓa game da abin da ya shafi ma hatta suturar da zaki sa. Mun shiga wani yanayi ne yanzu na zafi mu 'yan Najeriya. Ba ni ganin cewa akwai wata jiha a cikin Najeriya ko wani yanki da za a ce su yanzu ba sa cikin wannan yanayin. Amma yanayi duk yanayi, to mace da ta san cewa ita mace ce, to ta san yadda za ta kula da wannan yanayin. Kinga yanzu muna buƙatan sutura ne masu sauƙi waɗanda ba za su ishe mu su hana mu yadda za mu saki jiki mu bauta wa Allah, mu tsaya mu sallah, mu samu dai ƙunci da damuwa. To shi ma wannan wani abin tattali ne ga mace uwa al'umma wanda ta san cewa lallai ga Ramadana ta fuskanto ta. To wannan shine abin da muka tattauna, wanda muka ga cewa da dacewa kuma yanzu tunda mun taɓa abin da ya shafi ita mace a wannan watan ta dage ta ga cewa duk wani haƙƙi na Ubangiji tsakaninsu ta biya, kamar mene? Ramuwan azumi da sauransu. Mun ba da shawara saboda akwai lalurori da suke tasowa ga mata ga rashin lafiya, wanda na san yau insha Allahu shine za mu tattauna ɗin a kai. Ya za a yi ki darabci kanki da azumin, kar ki zama wadda ba za ta yi azumin ba, kawai kin riga kin yanke ƙauna. Bayan wannan ibada ne mai girma, ibada ne wanda Allah yake so, wanda ya ce shi nashi ne, kuma shi kaɗai ya san irin ladan da zai bayar. Kin ga ashe wannan abun akwai abun kwaɗayi. To in kina so ki dace da wannan, kar ki sake. Lallai mun sani cewa Allah baya ɗora ma rai sai abin da za ta iya, kuma addinin Allah mai sauƙi ne, inna dina yusran. To amma ki kula, ki yi ƙoƙari mana ki ga kin kwatanta kin yi a wannan watan, ki ga cewa za ki yi. An kuma da lalurori, insha Allahu ta'ala na san za mu ba da shawarwari game da abinciccikan da ya kamata mata su riƙa ci wajen sahur ko wajen buɗe baki, saboda su samu wannan lalura ta ɗan kau, su samu su dace da wannan garaɓasa da rahama da lada masu girma a wannan wata mai alfarma insha Allahu ta'ala.
Alhamdulillah malama, gaskiya kin mana taƙaitaccen bayani, don a nan zan ce ma kin riga kin taimaki masu kallon mu da sauraron mu, saboda wani zai ga to ai malama duk ta faɗi abubuwan da aka tattauna a baya. To amma duk da haka dai akwai buƙata, tunda dai nan na ga a taƙaice kika ɗibo su.
Na'am.
To ya kamata dai a nemi shirin da ya gabata dai domin a fa'idantu. To Ummu Abdulrahman, kafin mu shiga cikin ainihin maudu'in namu na yau, ko kina da wani abun da zaki ƙara mana game da wancan da ya gabata, wanda malama gashi nan ta kawo mana a taƙaice a yau?
Insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, ina yi ma kowa fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi.
Amin.
Amin.
Bayan haka, kamar yadda Ummu Najibullah yanzu ta yi bayani, haƙiƙa azumi idan zai zo, an samu magabata sukan yi tattali iri-iri don su ga sun darabtu daga su har iyalinsu, kai hatta da ƙananan yara. A koya musu tun daga hanyar fara wato juriya game da shi azumin, da yanayin ibadu da suke ƙara ƙaimi a kansu a watan Sha'abana, da duk wani abu da suke ƙoƙarin su ga sun yi don samun ƙarfi da juriya da kuma koyi saboda zuwan Ramadana. To haka zalika game da abin da ya shafi maganar ƙarshe da malama ta yi na abin da ya shafi kulawa da lafiya, ko kuma in ce irin Rashin lafiyan da sukan taso su hana yin azumi akwai su, tunda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ma ya yi magana akan cewar faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatin min ayyamin ukhra.
Fi
Kun ga ashe akwai marasa lafiya kenan, gashi har Allah ya magana wanda ya kasance yana cikin rashin lafiya a cikin ku ko kuma yana cikin hali na tafiya, to zai iya ramawa daga baya. To kun ga yanzu akwai rashin lafiya, shine muhallin shahid ɗinmu.
Na'am.
Addinin Musulunci yana lura da wasu abubuwa da sukan taso ma ɗan adam, sai ya fito mishi da hanyoyin da zai samu sauƙin wa'innan al'amura. A Musulunci idan mutum bayi da lafiya ba a takura mishi sai ya yi azumi. Amma ana kwaɗaitar da shi ladaddakin da suke cikin azumi da falalolin da ke ciki da albarkar da ke cikin wa'innan ranaku na watan Ramadana, azumtar shi da yin ibadu a cikin shi. To in haka ne, a matsayinmu na musulmai, musamman da yake shirin ya fi karkata zuwa ga abin da ya shafi mata, a matsayinmu na musulmi dole za mu rungumi ƙaddara, don yana daga cikin rukuni na imani.
Na'am.
Idan Allah ya ƙaddara maka wata larura da kake da ita wadda za ta hana ka yin azumi, to sai ya zam ka sa ma zuciyarka haƙuri akan wannan musibar da ta same ka, don musiba ne.
Na'am.
Shi kuma haƙuri dama ya kasu kashi biyu: as-sabru ala ta'atillah da kuma as-sabru an ma'asiyatillah. Ka yi haƙuri kar ka saɓa ma Allah, da kuma ka yi haƙuri akan ibadar da Allah ya ɗora maka.
Na'am.
Shi kanshi rashin lafiya ibada ne, idan ka yi haƙuri lada za ka samu. To amma sai mu duba mu ga akwai cututtukan da kasantuwar ɗan adam yana da su zai sa za ku ga suna ɗan adam na samun matsala, yana samun mushakka, wahala wurin yin azumi. Kamar irin su rashin lafiya, cuta ta diabetes, mardar sukar, cuta wadda take muke kiranta da Hausa cewar ciwon siga.
Na'am.
Kamar irin masu cuta ta ulcer, wanda ulcer nan ta kasu kashi-kashi. Akwai wanda wasu za su iya yin azumi, wasu kuma ba za su iya ba. Kamar wanda wasu za ki ga suna da rashin lafiya ne na wato ciwon kai, da zarar sun ji yunwa sai kansu ya ringa ciwo. A'a, wasu rashin lafiyan nasu ya zamana cewar ita uwar hanjinsu ita ce ba ta iya zama babu komai a cikinta saboda wani kumburi da take da shi ko wani acid da ke cikinta ko kuma wasu worms da suke cikin, wato wasu tsutsotsi da wasu halittu da suke cikin wanda idan babu abinci sai su takura ma shi kayan cikin.
Na'am.
Akwai wanda a halittar su akwai irin abincin da in sun ci sai ya ƙi digestion, ya ƙi narkewa a cikin su.
Narkewa. Na'am.
Sakamakon kowa da yanda Allah ya halicce shi, yanda ƙwayar halitta ko kuma hormones ɗin da ke ƙoƙarin yin wannan aikin a jikinka tana iya bai kai ƙarfin nasu ba, ko kuma na wani ya fi na wani ƙarfi, haka Allah yake halittar shi. To a taƙaice idan muka dawo, in akwai irin waɗannan cututtukan, wanda yake rashin lafiyar nan sai ya tsaya ya duba ya gani. Da ya je wurin likita, wani irin bincike likita ya yi akan rashin lafiyan nashi, ya kuma nemi shawarwari daga wurin likitoci game da rashin lafiyan nashi akan wannan al'amari na watan Ramadana. Bari in ɗauko misalin abin da ya shafi mardar sukar. Akwai wanda in yana ciwon siga, yana da larura ta ciwon siga, sigar tashi ƙasa take yi. Tana ƙarewa ta yi ƙasa sakamakon rashin abinci, saboda akwai sugar content, glucose a cikin abincin da muke ci. To idan bai ci abinci ba, sinadaran da ke jikin shi suna saurin zuƙe ‘yar siga, ɗan glucose ɗin da ke cikin jinin shi. To nan da nan sai ya zama sigar shi ta yi rounding down, ta yi ƙasa. Daga nan zai iya losing memory, Ya zam bai san inda kanshi yake ba, unconsciousness, ya zam ya fita daga hayyacin shi, ya faɗi da sauransu.
Subhanallah.
Amma da za a kawo suga nan da nan a sa mai a bakin shi ko wani abu mai zaƙi, nan da nan sai cikin ikon Allah ya ta narke duk ta bi sassan jinin jikin shi sai ya abin nan. To idan mutum yana da irin wannan larurar ta siga ƙasa take yi, to yanzu ba a ba shi shawarar ya yi azumi tilas. Wannan sai ya ajiye azumi ko sai ta ajiye azumi sakamakon irin wannan. Akwai wanda sigar sama take yi, idan sigar tai sama zai zama kamar jinin jikin yana zafi, yana ƙonewa, jiki zai buƙaci ruwa kenan. To kun ga wannan ba abinci ne matsalar wannan rashin lafiyar, ruwa ne.
Ruwa ne. Na'am.
Shi kuma azumi akwai rashin ci da rashin sha a cikin shi. To kuma irin waɗannan su kuma sai a kai azumin ba su san inda kansu yake ba, sun yanke jiki, sun faɗi, ko jikinsu ya yi zafi, ko jiki ya ta rawa da sauransu. To irin waɗannan ma to azumin sai ya zamana sun ajiye shi. To amma ba dole ba ne, shawara ce.
Na'am.
Saboda babu wani hadisi ko ba wata aya ko hadisi da ya magana akan haka. Idan ya zamana za ki iya jurewa yau ki yi azumi, gobe ki ajiye, jibi ki yi azumi, gata ki ajiye, to sai ki bi irin wannan method ɗin dan ke ma a yi tarayya da ke a cikin mene?
Lada.
Ladan na watan Ramadana.
Wannan ladan wata
Mm.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewar ba a sanya mana tsanani a cikin addininmu ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj.
Na'am.
Saboda haka kar ki tsananta, kar ka tsananta ma kanka wurin sai ka yi azumin. Sannan inna dina yusrun.
Yusrun.
Lalle addini mai sauƙi ne, ba a tsanantawa a cikin addini. Amma kuma sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ana ƙoƙari ne a yi rige-rige wurin samun aljanna da gafarar Ubangiji. In za ka iya, alaikum bima tutiquna, haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, na hore ku da ku ringa yin abin da za ku iya ne.
Mm.
In za ki iya yi yau, gobe ki aje ki huta, wannan la ba'as, ba laifi a cikin wannan, yayi daidai. In kuma kin ga ba za ki iya yi ba gaba ɗaya, to sai ki ajiye wannan azumi, hukuncin da za ki bi zai biyo baya insha Allahu a cikin karatu. To idan muka dawo janibin waɗanda ya zamana kamar a ce ulcer gare su, za ki lura da wani irin abinci ne yake tada ulcer ki.
Na'am.
Saboda idan ina da ulcer, kina da ulcer, kina da ulcer, ba dole ya zamana yawwa, ba dole ya zamana iri ɗaya ne ciwon mu ba.
Kowa da yanayin nashi.
Mm.
Menene ulcer? Ulcer shine wato gyambon ciki. Shi kuma gyambon cikin nan ba dole ya fito a wuri guda iri ɗaya ba. Wani gyambon yakan fito ne a cikin wato inda abinci yake zama, tumbi kenan.
Mm.
Cikin tumbi, inda nan tumbin wannan bargon da ke cikin tumbi yake mutsuka abinci, yana mutsuka abinci, to sai ya zamana akwai ciwo a wurin, ya zama akwai ulcer kenan.
Na'am.
Mm.
Wani ulcer tashi ba a tumbin ba ne, a jikin hanji ne.
Mm.
So saboda haka zai iya yiwuwa wuri daban-daban ne na kowane mara lafiya.
Na'am.
Wani idan ya sha tsami sai ulcer ta tashi. Gastro abin nan kenan wanda yake tada gas ne yake tashi cikin ita ma'ida, ita uwar ita sai ya taso, sai mutum ya ringa jin wannan ciwon na ulcer ɗin.
Hanji.
To akwai wanda ba tsami zai ci ba, yaji ne. Shi kuma yajin zai tafi cikin hanji, a nan ne zai ji wannan ciwon, sai ya zamana har cikin yayi zafi yana ruri, duk ulcer ce.
Subhanallah.
Akwai wanda kuma a'a, ba zaƙi zai ba tsami zai kawo mishi da shi ba, ba yaji zai kawo mishi da shi ba, a'a, idan ya sha abu mai bauri ne shi ne za a samu wannan matsalar.
Mm. Na'am.
To sai ki duba wani irin abinci ne za ki ringa ci don kar ulcer ki ta ringa tashi.
Na'am.
Masha
Sai ki nisanci shan tsami in tsami ne, ki nisanci shan yaji in yaji ne, in bauri ne ki nisanci bauri, in soyayyen abu ne a nisanci waɗannan abubuwan don a samu a yi azumi cikin wato lami lafiya.
Lami lafiya.
Mm.
Masha Allah, amma kuma muna son mu tafi hutun rabin lokaci, in mun dawo daga nan sai mu dasa daga inda aka tsaya insha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, kada ku nisa daga akwatunan talabijin ku domin za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin shirin nan namu na Mace Uwar Al'umma. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, malamai sun fara koro mana bayanai akan yanda ake so ki marabci watan Ramadana game da kiwon lafiyanki. Muna cikin wannan bayanin ne aka nuna mana lokaci har muka tafi hutu, yanzu kuma mun dawo za mu cigaba daga inda muka tsaya. Ummu Najibillah, to me za ki ƙara mana game da abin da Malama Ummu Abdulrahman ta fara koro mana game da kiwon lafiya ga mai yin azumi?
To na'am, alhamdulillah. To idan muka lura, Ummu Abdulrahman kin ga ta fara gaya mana abin da ya shafi lalurorin dai da aka sani su ne suke hana azumi wanda ya shafi lafiya, banda wa'incan wa'inda mun riga mun san su na mata wanda ya shafi na al'ada. So abin da nake so in jawo hankali a kai a nan kafin mu ji ta bakinta, tunda kin san masana ne su ta ɓangaren abin da ya shafi lafiya, ba za mu yi musu shishshigi ba, amma gwargwado za mu iya tankawa game da abin da ya shafi tsoron Allah ne kawai gaskiya. Domin wa'innan sauƙi-sauƙi da Allah yake ba mu na addini, addini ma kanshi mai sauƙi ne, haka Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. To amma akwai tsoron Allah a tare da shi. Ni yanzu kafin malama ta ba mu shawara game da abinciccikan da wannan masu lalura za su riƙa kula da shi ta ɓangaren sahur ɗinsu da ɓangaren iftar ɗinsu, to ya zam ki san ki ji tsoron Allah. Shi yasa tun a wancan halƙar da muka yi muka ba da shawara cewa ki fara darabtar jikinki da Ramadan ɗin in kin san kina da wacce lalura. La'alla Allah zai iya ma sauwaƙar miki da shi ya tafiyar maki da shi. Wa zalika alallahi yasir. Mai sauƙi ne a gurin Allah. Ba mamaki ni akwai ɗan uwana wanda ya sha azumin Ramadana saboda ulcer. Ana cikin Ramadan ɗin Allah ya mishi tafiya zuwa ƙasa mai tsarki zai yi ibadar umra. Da ya je can, dama da muke waya da shi sai na ce mishi idan ka je ka kwatanta yin azumi ka gani a can ko Allah zai taimake ka ka yi. Wallahi cikin yardar Allah ya je a ƙarshen Ramadan ne ya samu kaf azumin nan daga ƙarshe ya gama su. Kafin su dawo kuma ya ɗaura ramuwan da ya bari a nan, tunda ya ji daɗi ya ga ya yi shi cikin sukuni, cikin rahama, cikin daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ga dama ya mai haka, ko a Najeriya ne Allah zai ƙaddara mai haka. To amma alfarma ta wannan ƙasa mai tsarki da addu'a Allah ya sahale mai hanya ya yi. So kuma da ya zo ya rama azumin, to cikin yarda Allah bayan ya dawo ya yi sittun min Shawwal a ƙasar Najeriya nan. Kuma wallahi cikin ikon Allah bayan nan ya ci gaba da yin azumin ranar Alhamis da ranar Litinin. Har yau muna nan muna jira. Yanzu ba mu waya ba mu magana da shi ba a cewa Sha'aban ɗin nan ya yi azumi da yawa ya gani, amma last magana da muka yi da shi ya nuna min cewa yana ganin zai iya Ramadan. Allah ya tafiyar mai da ciwon. So ƴar uwa ki ji tsoron Allah, dan gaskiya al'amarin akwai gwaji. Ba zama za ki danƙare ai ni ulcer, chronic ulcer, kaza kaza, da an yi magana su ce ulcer. Kwatanta, ibada ce ba a wasa. Ba zai zama daidai da wanda ya yi da wanda bai yi ba, ba zai yiwu ba. To ki daure ki yi, ki ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine ahammu, Allah shine ya san abin da ke cikin zukata. Mu dai yanzu in kika ce ulcer ba mu da wani shakka a kanki, ba kuma za mu ce kin yi laifi ba tunda addini ya shar'anta ki ki aje azumi. To amma tsoron Allah ya zamana shine garkuwa da kuma gwaji. Da gwaji.
Kuma a nan ma malama kafin ta kwatanta ma ta nemi masana kiwon lafiya.
Magani.
Tukuna, yawwa.
Yawwa, a A baka shawara.
Bata magunguna, eh.
Magani
Likitoci suna cewa akwai wanda mara lafiyan da ba magani za a bashi ba,
Wani
Shawarwari,
kawai za a yi mishi wani
shawara ne kawai.
kiyaye dokoki.
tattaunawa ne kawai sai abu. To a wannan lokacin kina iya shiryawa ki je likitan ki ko likitan da ya san irin wace iri ce ulcer ki, menene ba ta so, kamar yadda malama ta fara.
Na'am.
To in kika je insha Allahu ta'ala ya gaya miki, to zai gaya miki kuma abin da za ki nisanta.
Na'am.
Kada dai ki bari wannan garaɓasa ya wuce baki sani ba ko wani watan ko wani shekara da ke ko ba ke, kuma wannan ladan ya riga ya tafi kenan.
Allah wani shekara ba za ka kai. Na'am.
To kin ga in dai haka ne, muna ba juna shawara duka mata da maza ma a wannan side ɗin, kowa ya miƙe ya yi gogoriyo ya ga cewa an yi da shi, shi ma ba jirgi ya tashi ya bar shi a tasha ba.
Na'am. Na'am.
Allah ya ƙare mu da lafiya, ya ba mu
Masha Allah.
Amin.
ikon bibiyan wa'innan abubuwa da za mu ji insha Allahu daga malama.
Insha Allah. Malama, gaskiya kin ba mu shawara mai matuƙar muhimmanci, don za ki ga wani ciwon shi ma bai buƙatar Panadol. Wani ta yiwu kawai abinci ne kawai ake son ya kiyaye.
Wani lifestyle ɗin shi ne kawai zai canza.
Kamar yadda a shirye-shiryenmu da suka gabata, kin san ai akwai shiri da muka yi na mace ta san abincinta.
Na'am.
A ƙarƙashin maudu'in mace ta san kanta.
Haka.
To kin ga a nan wurin idan mace za ta kiyaye ta san wane irin abinci ne, ita da kanta ma za ta iya ma ba tare da likita ya gaya mata shin idan na ci abu kaza ina jin kaza, in na gwada yin kaza ina ci.
Ƙwarai da gaske.
Dole mace sai ta zama mai fikira wadda za ta tsaya ta kiyaye, ta dai tabbata dai kamar yadda kika faɗi, kar a barta a tasha. Wannan wata wata ne na zage damtse,
Zage damtse, haka ne.
Na'am.
ta yanda yake kowa zai tashi a cikin wannan watan ya zama ka samu dai ka samu wa'innan fa'idodin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gindaya mana, wanda a koda yaushe malamai suna ta tattauna mana akai. Allah kuma Ubangiji ya sa mu dace, ya karɓa mana insha Allahu, ya sa mu ya yaye mana
Ya kuma yaye mana dukkan lalurori.
Amin.
dukkan lalurorin da ke tare da mu. Amma kin san ba ma son dai ciwo ne, amma Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ai ba ko ɗan irin ɗan tuntuɓe ka yi ko ɗan sarce aka ka ɗan samu ɗan ƙaya haka, face Allah ya kankare maka zunubanka da shi.
Na'am.
To kin ga a nan ciwo shi kanshi wani kaffara ne ga mumini.
Na'am.
Haka ne.
Duk da dai to kar kuma a fake kamar yadda kika faɗi, a riƙa cewa ai ina da chronic ulcer, kawai ki miƙe ƙafa ki ce ai ke ba sai kin ciyar ba, ke ba sai kin yi azumi ba, ai ba za ki iya ba. Ki ɗan gwada mana ƴar uwa ki gani.
A gwada.
In ba za ki iya ba, to a nan wurin Allah ya riga miki rangwame, ba sai kin matsa ma kanki ba, amma dai a gwada ɗin dai.
Babu dole.
To Ummu Abdulrahman, bari mu dawo gare ki, kasancewa wannan maudu'i naku ne, wato masana kiwon lafiya na addinin Musulunci. Shin ko akwai wasu hanyoyi da mace da al'ummarta gaba ɗaya, tunda kin san ai dama mun ce ita uwa ce ai.
Na'am.
Yanzu ba ita kaɗai ba, hatta ƴaƴanta da maigidanta da yayyinta da ƙannenta maza, kin san duk suna ƙarƙashinta ne.
Da
Za ta tsaya ta
Da
maƙwabta ma da
kula da su.
har maƙwabtanta ma, har maƙwabtanta, har shi maigidan, har abokanan zamanta, duk suna ƙarƙashinta ne.
abokan zama.
Na'am.
Shin wasu hanyoyi ne kike ganin ya kamata za a iya bi ko gindaya mana, kamar in ciwo kaza ne kaza ne ya kamata a bi, in kaza ne kaza ne yanda za a bi, ta yanda yake dukanmu dai za mu ɗunguma dai mu shiga aljannan nan ta Babur Rayyan ɗin nan dai da muke fata insha Allahu.
Aljanna dai.
Allah ya sa mu dace.
Allah shi yarda.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Wallahul musta'an. To kamar yadda dai ɗazu na yi bayani, kowane mutum da irin yanayin rashin lafiyan shi.
Na'am.
Sannan abin da na fi ƙarfafawa shi ne idan ya zamana ba ka da lafiya, kai ƙoƙari ka nemi masana game da wannan rashin lafiyan naka, ka je wajen likitoci su duba ka, su tabbatar maka da cewar ga irin yanayin rashin lafiyar ka, za su baka shawarwari.
Na'am. Na'am.
Wani ba magani ne zai sha ba, a'a, akwai diet control ga masu abin da ya shafi ciwon siga.
Na'am.
Akwai irin wani, hatta masu ulcer ma akwai diet control ɗin da za su bi, wanda za su ringa irin abincin da za su ringa ci, ga irin abincin da za su ringa ci.
Na'am. Na'am.
Na gaya muku wasu ma ba ulcer ba ne, amma akwai abincin da in suka ci tumbinsu ba yi da ƙarfin da zai cakuɗa abincin ya narke. Kamar mu ɗauko kabeji, ba kowa ne idan ya ci kabeji yake narkewa nan da nan ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka sai ya zauna a tsaitsaye, ya zama ya kumbura cikin.
Na'am.
To kamar wanda yake fama da mace tana fama da larurar ulcer, yanzu ba za ta ce in ta zo buɗe baki ta yi amfani da su kabeji, su
Na'am.
In ta zo shan lemu sai ta ci tuƙar shi ba, a'a. Sai ki tsaya ki lura menene yake kumbura miki cikin nan, yake sa miki wannan larura, sai ki kau da shi gefe.
Ke tayar miki da shi. Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu na ce kabeji na da ƙarfi, akwai wadda in ta ci doya cikin zai kumbura, sai ki kiyaye irin waɗannan abubuwan.
Na'am. Na'am.
Wata in ta ci soyayyen ƙosai ko nama soyayye ko abinci an sa mishi maiƙo nasha-nasha, wanda kuma kin ga da watan azumi an fi irin waɗannan cima-cima ɗin.
Soye-soyen nan, na'am.
Yawwa, to sai ta yi ƙoƙari kada ta ci irin waɗannan abubuwan.
Wata kuma malama za ki ga suyan man irin kamar suyan farko kafin man ta ɗau zafi yana ɗan taimakawa shi ma wani zubin ga masu ulcer nan.
Eh. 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 Shi ne dalilin da ya sa na ce kowa akwai yanayin shi.
Yawwa, kowacce ta san yanayinta.
Akwai wadda ita rashin lafiyar nata na ulcer ko na diabetes ɗin ko abin da ya shafi larura na hanji, wato typhoid, in ta ci ta ƙoshi ne da yawa sai a samu matsala. Sai ya zamana zazzaɓi ya kama ta, ko jiki ya yi nauyi, ko ciki ya fara ciwo, ko kuma kai ya shiga sarawa.
Na'am.
To duk irin wannan kin ga yanzu ba za ta ci abinci da yawa ba. Ba waɗannan ne kawai larurori da suke addabar ɗan adam har su hana shi jure ma yunwa ba, su hana shi yin azumi ba, akwai wasu cututtukan ma, amma waɗannan dai kusan su ne suka fi bayyana.
Na'am. Na'am.
To ya kamata masu duk irin waɗannan larurorin a kiyaye game da kar a ringa shan tsami, kar a ringa cin yaji, kar a ringa cin soyayyen abu. In an zo fannin ganyayyaki, a tabbatar ganyayyakin da za a ci ba masu ƙarfi ba ne. Idan labudda sai an ci masu ƙarfin, lasiyama kamar a ce musamman kamar a ce cabbage ɗin nan, to sai a ɗan yi steaming ɗin shi, sai a ɗan turara shi kaɗan. Idan aka ɗan turara shi sai ya zamana kun ga ya ɗan sami taushi, sai a ci.
Taushi. Na'am.
Daga ƙarshe kin ga zai je a samu sauƙin digesting ɗin shi a cikin mutum.
Na'am. Na'am.
To sai a lura da irin waɗannan abubuwan. Sannan wurin yin sahur, alal misali, idan ya zamana kana da ko kina da wata rashin lafiya da za ta hana ki yin azumi, to idan kika zo yin sahur ɗin sai ki lura wane irin abinci ne yake damuna idan na ci in ringa jin ƙwarnafin shi yana taso min, ko kuma ya sa ni zazzaɓi ko nauyin jiki ko kwankwasar jiki ko kumburin ciki, to kada ki yi sahur da su.
Yana tadowa. Na'am. Ko kumburin ciki.
Kar ki yi sahur da irin waɗannan abincin.
Na'am.
Ko kuma wani irin abinci ne idan na ci lokacin sahur yake zai sa ni shan ruwa sosai? Kin ga za ki ji ƙishi kenan, ƙishi kuma na shi ne mafi abin da yake galabaitar da mai azumi, ba wai rashin abinci ba. To kin ga sai ki duba. Yanzu alal misali, akwai wanda ya saba ko ta saba, amma normally duk wanda zai tashi ya yi sahur da ruwan shayi mai zafi da madara, to zai wuni yana jin matsanancin ƙishi. Saboda shi ruwan zafi ne ya sha, bai sanyaya gaɓɓan da suke da buƙatar sanyi a jikin shi ba.
Na'am.
Muna da gaɓɓai na yang and yin, wato sanyi da zafi. To bai sanyaya gaɓɓan da suke da buƙatar sanyi ba, zafi ya ƙara musu.
Na'am.
Saboda haka haka za su ci gaba ranar suna ta warming kansu, haka za su ci gaba da wannan zafafa. To zai yawaita jin ƙishi, zai yawaita jin ƙishi, ga kuma zafin yanayi.
Ga kuma zafin yanayi. Na'am.
Sa'ilin nan idan ya zamana a wajen yin sahur ɗin nan mutum na da ulcer, sai ya ɗau abu mai ƙarfi ya yi sahur da shi, tuwo, doya, sai aka yi sahur da shi, to zai iya sabbabar da tashin wannan ciwon don ba zai narke da wuri ba.
Na'am. Na'am.
Shi yasa in kun lura akwai hikima cikin maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya nuna cewar a yi sahur ko da da dabino ne ko ruwa, wato abu wanda yake dai ba mai nauyi ba ne, ba kuma zai fi ƙarfin halittar da take narkar da abinci a jikin ɗan adam ba.
Na'am.
Sannan idan kika yi sahur da abin da ya cika maiƙo, zai ringa mene? Taso miki. Zai ringa taso miki. So sai ki duba ki gani wani irin abinci ya kamata ki ci mara nauyi, wanda yake da taushi, sannan ba mai maiƙo sosai ba, kar yaji yayi yawa, sannan ba mai tsami ba.
Na'am.
To sai kiga cikin izinin Ubangiji kin yi azumin ki ba tare da kin samu ƙishirwa mai yawa a wannan yinin ba. Sannan kaman game da waɗanda su suna yawan Jin ƙishi, suna yawan jin ƙishi. To idan suka tashi za su yi azumi, akwai bishiyar kuka, saiwarta, sai a ciro saiwar bishiyar kuka, sai a wanke ta, a tsaftace ta, a datsa ta, sai a samu ruwa mai kyau, sai a zuba ta a cikin container mai murfi mai kyau, sai a ajiye ta yi 24 hours tana jiƙe.
Ta tsumu kenan.
24 hours ba ta da ɗaci, ba ta da hamami, ba ta da bauri, ba ta da komai, har kala ba za ta canza ba. Amma akwai sinadaran hana ƙishi a cikinta.
Allahu akbar.
Akwai sinadaran da in suka shiga jiki ba za su bari ka ji ƙishi sosai ba. Saboda haka sai ya zama lokacin da za ki sahur, wannan ne ruwan shanki. Idan an je buɗe baki, wannan ne ruwan shanki. In Allah ya so ya yarda, za a samu sauƙi wurin samun ƙishi sosai da azumi. Wannan kenan. Sa'ilin nan idan muka duba za mu ga marasa lafiya da dama sukan sami yaƙinin cewar sun fi kusa da wato zuwa wurin Ubangiji, suna kawo ma kansu mutuwa, musamman waɗanda suke kwance a gadajen asibiti ko kuma waɗanda a gida suke jinya.
asibiti,
So za ku ga irin waɗannan sun samu shauƙi da son su yi azumin, don ko da rayuwarsu za ta ƙare, ta ƙare suna cikin azumi. To abin da masana kiwon lafiya suke nunawa ko su ba da shawara game da irin waɗannan marasa lafiyan, masu jinyarsu su ringa rarrashinsu, suna ba su haƙuri. Saboda ita mutuwa, in ji Bahaushe, ce bata san inda rai yake ba sai lokacin shi yayi. Ciwo bai san inda rai yake ba, ballantana ya ɗauki wannan ran. To kasantuwar takura ma kansu da za su yi sai sun yi wannan azumin, sai ya ƙara musu tsananin wannan rashin lafiya. Saboda haka abin dai da nake ƙoƙarin in ce shi ne, Allah shi kaɗai ya san abin da ke cikin ƙirazanmu.
Haka ne.
Kuma shi ya san menene haƙiƙanin larurar da ya ɗora maka. Kamar yadda kai ka san tsakaninka da Ubangijinka, abin da ke zuciyarka ba zai ɓoyu ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Idan muka tashi ba mu da lafiya, ba mu da lafiya ne, mun san ba za mu iya azumi ba, mu ajiye. Idan za mu iya azumi, mu yi, mu bi hanyoyin da za mu samu sauƙi wurin yin azumin nan don a gudu tare a tsira tare. Sannan idan muka duba za mu ga cewar shi rashin lafiyar nan, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya bayani a cikin littafin Tibbun Nabawi, yana da alaƙa da shaiɗanu. Saboda da zarar an ce watan Ramadana ya gabato, wancan sai ki ji ulcer ta tashi, ni yaushe rabon da in ji wannan ciwo sai yanzu.
Ya fuskanto,
Wancan sai ki ji rashin lafiya. Ana cikin watan azumin sai ki ga wancan. Yana da alaƙa da wata ɗabi'a da shaiɗanu suke yi, wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mana maganin al'amuran, ya mana hikima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za a kwanta bacci da daddare, kada a bar abubuwa masu baki a buɗe. Rijiya ce, kwano ne, bokiti ne, kofi ne, ya ce saboda akwai turmi ne, tukwane ne, saboda akwai wata cuta da take yawo da daddare. Shaiɗanu ne suke yawo da wannan cutar, duk sai su bi su watsa muku a cikin wa'annan abubuwan da bakunansu suke buɗe. Da zarar kun zo kun yi amfani da wannan abin da hadisin yake nuna mana kenan, to wannan rashin lafiyan zai iya samar ku. To haka ne, akwai annoba, akwai rashin lafiya wanda shaiɗanu ne suke ɗaukowa su yaɗa wannan ciwon da wannan rashin lafiyan don kar ɗan adam musulmi ya sami yin ibada, don kar ya samu ladan ibadan. Saboda mene? Inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa.
Ko malama, hatta mata masu al'ada Za ki ji ana ta samun kyasa-kyasai cewa Ya musu, wasu ma fa kamar sun ma daina yin al'ada,
Na'am. Wasa ba?
Sai ki ga
amma wai sai ki ga Ramadan ya zo.
Da aka lura da azumi Haka.
Lalle wannan abu ya yi kama da shaiɗananci ƙwarai da gaske.
Duk yana da alaƙa da shaiɗanu. Me yasa na kawo daidai wannan gaɓa? Mu dage da azkar da addu'o'i, karatun Alƙur'ani, mu dage da dukkan Wata ibada da za ta shiga tsakaninmu da shaiɗanu ta katange mu daga gare su. Sannan mu sani cewar in ba mu bi dokar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, irin waɗannan cututtukan ba za su rabu da mu ba.
Haka ne.
Da daddare ki rufe rijiyarki, ki rufe, ki kife turmi, ki rufe kwanuka, duk wani abu wanda yake buɗaɗɗen baki, in ba zai yiwu a rufe shi ba, a samu wani kara ko wani ice ko sanda a gicciya, a yi bismillah a gicciya. Hakan zai rage afkuwar wasu cututtukan da akan samu kai a ciki har su hana mu yin azumi.
Na'am.
To za ki ga ma wata kayan ma da za ta girka abincin a buɗe suke, ga su nan. To in shaiɗanu sun ɗauko irin wannan cutar suka sa, sai ki ga da an fara azumi, wane a gidanta rashin lafiya, wane ma ya ɗau nashi rashin lafiya, wane ma kaza, sai ki ga sai an shashsha azumi. To akwai irin wannan, mu kiyaye, sannan mu ringa addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga sharrin su, mu ringa addu'a kuma Allah ya ƙarfafi imaninmu. A ƙarƙashin wannan, yanzu kowace mace wadda take ita uwa al'umma ce, ta yi ƙoƙari a gidanta ta tanadar da ruwa wanda yake ruwa na tahsin, ta yi addu'o'i na ayoyi na ashifa na cikin Alƙur'ani, ayatul ruqa, ta karanta su a cikin ruwa, ya zamana da ita da 'ya'yanta da mai gida an sha wannan ruwan, wanda cikin izinin Ubangiji Allah subhanahu wata'ala zai ba su sauƙi na wa'annan cututtukan da ke damun mutane, su gudanar da azumin su lafiya. Me yasa na kawo wannan magana? Akwai wata baiwa Allah da take fama da ulcer. Ulcer nan ba ta tashi daga shekara sai shekara. Kuma idan har ta kwatanta yin azumi yau, azumin farko, tana kaiwa shan ruwa sai ta ringa aman jini.
Subhanallah. Subhanallah.
Sai ta ringa aman jini. Patient ɗita ce, sai aka kawo ta. Sai na tsaya na kalli jinin da take aman nan, na gan shi baƙi ƙirin. Jinin da take amai gashi guda guda, gashi kuma baƙi. Sai na tsaya na kalla, to wannan jinin baƙi haka ba daga jikin ɗan adam ya fito ba. Wannan akwai alamar tambaya na al'amarin da ya shafi shaiɗanu. Na mata tambayoyi, ta bani ansa, duk tambayoyin na fahimci eh, akwai matsala na shaiɗanu. Na haɗa mata abin da ya shafi tahsinat, na bata magunguna, na ce ta je ta sha wannan tahsin, ruwan tahsin ɗin, ta yi wanka ta ringa sha. Wallahi sai ta ce min tana cikin bacci sai ta yi mafarkin wani abu ya fita daga ƙirjinta. Shikenan, cikin izinin Ubangiji ta rabu da wannan wahala ta azumi. Ashe kin ga shaiɗanu ma suna sa irin waɗannan cututtukan don mu kasa yin ibadar da za mu samu ladan da ake bayarwa ba mene ba ƙididdigawa.
Ƙwarai da gaske.
To ya zamana ke uwar gida a cikin gidanki, ke mace uwar al'umma, ya zamana kina zuwa islamiyya, kin san irin waɗannan karatuttukan, kin san ayoyin da zaki karanta waɗanda kariya ne daga shaiɗanu, ke da 'ya'yanki da mai gidanki duk ku yi amfani da waɗannan abubuwa. Sannan sai haƙuri da juriya. Duk wata ibada tana da wahala, ba a yin ta cikin sauƙi, ba a samun aljanna a sauƙi. Inna sil'atallahi ghaliya. Kayan siyarwa ko kayan ciniki na Allah masu tsada ne. Dama an ƙawata hanyar shiga gidan aljanna da mene? Abubuwan da rai ba sa so, yunwa, ƙishirwa, zafi da me, duk rai baya son su. To sai kin sa ma zuciyarki haƙuri. Shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani ya gaya mana cewar mu zama mene? Masu haƙuri Da juriya.
da juriya.
Wannan shine abin da zan iya cewa game da waɗannan al'amuran, duk da cewar za a iya zuwa, kamar yadda nake emphasizing akan a tafi wurin likitoci su ba da magani, su ba da shawarwari. In Allah ya so ya yarda, za a samu nasara.
Allah ya sa mu dace.
Masha Allah. Malama, ga shi kin koro mana bayanai masu matuƙar muhimmanci, wanda na san ba iyakan bayanan kenan ba, amma saboda yanayin lokacin da aka ƙayyade ma shirin ya riga ya kawo jiki, a nan za mu ja linzamin shirin namu, sai kuma wata halka idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu, sai a ci gaba daga inda aka tsaya.
A madadin malaman da suke bayan fage da suke taimaka mana ka'in da na'in domin shirin nan ya kammala tsaf har zuwa yanda kuke fa'idantu da kuma nishaɗantu da bayanan da malaman ke yi, sai kuma su malaman namu da suka karɓi goron gayyatar namu suka samu halartar wannan shiri a yau, Ummu Najibillah Malama Khadija Muhammad Auwal da kuma Ummu Abdurrahman Malama Binta Suleiman. Sai ni da na gabatar, Muhibbat Hamza Shitu Ummu Hafsa, nake cewa fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Mace dai uwar al'umma ce.
Mace dai uwar al'umma ce.
Wannan shiri na musamman ne mai fa'ida ga dukan mata.
Mace dai uwar al'umma ce.
Mace dai uwar al'umma ce, tilas mu lura da haƙƙinta.
Mace dai uwar al'umma ce.
Allahu ya yi nufin samar da dukanmu duk ta dalilinta.
Mace dai uwar al'umma ce.
Ita ce uwa hakanan mata a gurin mijinta halalinta.
Mace dai.